Jama'a, assalamu alaikum. Ban so na yi magana akan wannan abin ba saboda wasu dalilai da nake da su, amma wallahi kwana biyun nan gaba ɗaya na kasa natsuwa saboda wannan abin. Da na binciki wannan Brekete Family, abin da suke ta wallafawa, nake jin yadda abubuwan nan suka faru akan matar nan wanda aka kashe ne a Maraban Jos a Kaduna. Uwa ce, mata ce, ya ce, ta bar yara 'yan ƙananu. Sannan na ga wani bidiyo da yake yawo na yaronta da yake cewa shi kawai burinsa shine a kama wanda ya sare ta, a kashe shi kawai, shi shi yake buƙata. Wannan magana da masu hankali nake yi saboda waɗanda ba su taɓa haihuwa ba, ba su da yara, ba za su fahimce ni ba. Ta je tana tambaya, ta ɓace. Kawai ta zo ta tsaya a gaban gidanki, ta tambaye yaranki, kin fito kin yi mata ihun ɓarauniya, ɓarauniyan yara. Sannan ba a kama ki ba, kina nan kina kwance a gida. Kin kusan girman abin da kika aikata? Biki tabbatar ba, biki sani ba. Kawai daga tambaya yau ko mai satar yara ce, tunda har kika zo kika kama ta ɗin. Bata sace miki yaran nan ba fa, ba a ganta da yaran ba. A'a. The way yanda suke bada labarin abin nan kamar wani fim, daga gidan mai unguwa sai police station, daga police station sai kisa. Wai mu mutane me muke buƙata ne a rayuwarmu? Mun zama 'yan ta'adda kenan? Da me za a je? Da faɗa da 'yan ta'addan da suke damun mu ko kuma da faɗa da mu? Ku kama mutum mace. Yo tun da ta fito a mace, ko da a ce satan ta yi daga sai tun da aka kama ta aka kai ta gurin hukuma. Ai kwa duba iyayen ku mata da suke gida ku ce a'a, wannan mace ce, a yi mata hukuncin da ya dace. Ballantana ma bata aikata ba, ba ma ta aikata ba, malamar islamiyya ce, kuma wurin islamiyya ma za ta tafi, kuma ta faɗa muku cewa ba ta da laifi, amma kuka kama ta, tana kallon ku, tana faɗa muku cewa ba ta aikata ba, mace. Kuka sare ta, kuka dake ta, kuka ƙona ta. Wani irin mutane ne ku? Na ga wani bidiyo da yake yawo na wata mata lokacin da aka barta a cikin gidan mai unguwa, tana faɗa da wannan, da taɓarya, yanda ka san namiji. Wa iyazu billahi. Shawara nake so in baki, ke wacce kika fara assasa wannan abun. Na rantse miki da Allah, in kina ganin kamar wannan abun abun wasa ne, to wallahi ki bari. Ki je ki miƙa kanki. Dan wallahi idan ma ba a kama ki yanzu ba, kika bari kika mutu da wannan haƙƙin da yake kanki, da ma duka waɗanda suke da hannu akan wannan abin da ya faru, wallahi ba ƙaramin haƙƙi kuka ɗaukan wa kanku ba. Ya kamata ku je ku kai kanku tun kafin Allah ya yi muku, ya yi ma matan nan sakayya a kanku. Ku kashe mutum, ku ƙona shi, ku kashe baiwar Allah mace. Ta ɗauka yaran ba ta ɗauka ba fa. A gaban yara, yaranta, a gaban 'yan uwanta, ku sa mata wuta ku ƙona ta, ana faɗa muku cewa malamar islamiyya ce. Wani irin duniya muke cikinsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san wani hali kuka saka 'ya'yanta? Abin tausayi. Mijinta yana ma cewa shi da aka dawo da shi layin ma, ɗan yana faɗa mishi cewa wai a bashi kuɗi ya je ya siyo mai za su ci ɗan wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wa iyazu billahi. Na rantse da Allah, idan kuna ganin kamar wannan abin da kuka yi wasa ne, to wallahi tallahi ina mai baku shawara, gwara ku je ku miƙa kanku akan kar ma ku wahalar da shari'a. Ku je ku miƙa kanku, Allah zai ga zuciyarku. Amma wannan abin da wannan matar da ta fara mata ihun barauniyar mutane, wallahi ki je ki miƙa kanki, ki je ki miƙa kanki tun kafin Allah ya yi abin da ya ga dama a kanki. Ba a ɗaukar miki yara ba. Mutane yanzu mun zama abin da muka zama, sai ana magana a ce ai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kanmu fa mun gyara tukuna sannan za a yi mana abin da ya dace. Muna kashe junanmu, to da me za a ji, da 'yan ta'adda ko kuma da mu da muke kashe kanmu? Kuma an jima sai a ce magabatanmu ba sa yin abin da ya dace. Mu kanmu ba ma yin abin da ya dace. Yanzu baka tsira ba kenan, duk inda ka je baka tsira ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai miƙa ta'aziyyata ga waɗanda aka yi wa rasuwar nan. Ina miƙa ta'aziyyata ga 'ya'yanta da kuma mijinta da 'yan uwanta da danginta da kuma al'umma musulmai na jihar Kaduna. Allah Ubangiji ya yi mata rahama, ya gafarta mata. Insha Allahu ta yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya hana azaba, hukunci da wuta. Wuta Allah ya hana, ko da a ce dabba ne, dabba wanda dabba ba ta da wani mahimmanci, dabba an ce haramun ne ka ƙona ta. Ƙuda ko kiyashi ne Allah ya hana mu ƙona shi. Azaba da abu mai zafi haramun ne, amma ku saka wuta akan mutum har ya mutu kuna kallon shi, wa iyazu billahi. Wannan shine ake gaya mana kullum idan mun yi sallah mu dinga roƙon Allah cewa Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah kuma ya raya yaran da ta bari. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya kuma ba su juriya. Allah ya ba wa mijinta haƙuri shi ma. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka shiryar da mu baki ɗaya.